Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 12. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Baba ta ce. Ta wuce ɗan nata, ya zama na ita ce a gaba sai ɗan nata, sai kuma Sagirin da jikinsa ya yi sanyi. Yana jin tashin hankalin kalamanta da ta faɗa a ganinsa kenan ma, ba tabbas idan an je gidan malamin, babu tabbas za a raba shi da wannan akuyar. Na shiga uku na, ya furta a zuciyarsa gabansa na tsananta faɗuwa. Shi kuma abokin nasa sai ƙaimi ya ƙara wajen yin sauri. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yana so ya wuce babar tasa don yanzu mugun tsoron akuyar bayan Sagiri yake. Dan gani yake kamar za ta iya yin tsuntsu ta koma nasa bayan. Ahmadu, ka tsaya shi ku tafi tare mana da abokin naka. Ka wuce shi, ni kuma ina so ake sauri. Ko na dawo bayan ka ne, tunda baba ma duk ta wuce mu. Suka tsinkaye akuyar tana faɗin haka. Ƙuƙit wata bahaguwar tusa ta ƙwace wa Ahmadu. Dan shi ko Sagiri bai fiye kiransa da sunansa ba, sun fi kiran junansu da baba. Amma kuma ita gashi ta kira shi da sunan nasa, kenan dai sha'anin aljanu sai su. Ɓiɓit ɓit, baba ma ta saki tata iskar tusar guda biyu a jere. Jin an ce ita ma za a dawo nata bayan. Taimakon da Allah ya mata ma tusar iyakar kunnuwanta. Ƙarar ta ziyarta. Bai kai kunnuwansu Sagiru ba, don ko da ya kai ma ba lallai tashin hankalin da suke ciki ya bar su su gane daga inda ƙarar yake ba. Pus, Sagiri ma ya saki ƙarar tashi tusar. Saboda tsoro, cikinsu yake sakin iskar tusa. A aranki ya daɗe gout. Shi sai ya ji ma ya manta sunanta da Hausa na akuya ya fara faɗa da Turanci. Na tsaya shi mu tafi tare, ya ce cikin ciccire magana. Saboda tsoro da ya ji ya ƙara baibaye shi na ambaton sunansa da kuma na cewa za ta dawo bayansa. Innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Baba ta ce a zuciyarta ganin ta jefa kanta a wani hali, tana ganin in har ita akuya mai magana ta makalewa, to ba ma lallai ta samu ƙarfin halin taka ko da ƙafarta ba saboda tsoro. A fili kuma sai ta ce, ai ba sai an kai ga haka ba ma, ai dama ni taimakon su ne zan yi. Amma in kika ce in koma gida sai in juya yanzu yanzu sai su tafi su kaɗai. Baba ta ce dan ganin ta tsama kanta daga cikin wannan bala'i. Dan bata taɓa zaton abin zai kai har haka ba. Da bata shiga ba, yanzu ne take jin ba lallai ba ne ma akuyar ta yadda ta fita. Tun daga har tana ikirarin komawa bayan wani. Dan Allah baba karki mana haka, Ahmadu ya ce yana danna kukansa. Dan ya fara tunanin in aka bar su su biyu to tabbas in bata zauna a bayan Sagiru ba tabbas bayansa za ta koma. In kuma da babar ne wataƙila tausayin ta kaba auren shi ɗaɗɗe ya sa akuyar ta koma bayan babar tasa. Ku taimaka min, cewar Sagiru da yake ɗaga ƙafarsa da ƙyar sanadin sanyin tsoron da jikinsa ya yi. No, ke ki shiga gaba, su sai su jeri mu tafi tare, ke ai sai ki mana jagora. Akuyar ta faɗa da wata siririyar murya matashiyar mace a maimakon muryar da take magana da ita kamar ta tsohuwa. An gama an gama, su duka uku suke faɗa bakinsu haɗe wajen faɗi don yanzu kuma abin ya tsallake tunaninsu. Baba tana gaba amma ba wata tazara ta ba su sosai ba. Layin gidan Malam Kallu a can ƙarshen saman layi yake, kuma shine gida na ƙarshe don wajen ma babu gidaje sosai. Kasancewar sabuwar unguwa ce, wannan ya sa ma yanzu duk babu mutane a hanyar da suke bi. Ahmadu na dawowa kusa da Sagiru a rarraɗe, babu zato ba tsammani ya ji kofatan ƙafar akuyar nan a jikinsa, wato ta sakalo bayansa ta rungume shi a jikin Sagiru. Ta haɗe su guri ɗaya sun zama tamkar tif da taya. Ya kasance tana bayan su duka biyun da yake ƙafafuwanta huɗu, biyu na ƙasa, biyu na sama ta sakala a wuyan kowanne. Ta zama a tsakiya, kanta yana a tsakanin kawunan. Kamar an ce baba ta waiwayo sai kuwa ta yi arba da wannan badakalar. Wani yawu baba ta haɗiye maƙwat tana jin wani tsoro yana baibaye ta. Tabbas yau suna ganin harƙalla. Sauri-sauri ta fara don ta matsi ta ƙarasa gidan Malam Kailu. In ya so sai ta bar su a can ta yi tafiyarta, dama ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. Sagiru kuwa da abokinsa ba sai an faɗi yanayin da suke ciki ba. Duk da Sagirin ya ji daɗin yanzu dai ba shi kaɗai ne a maƙale a bayansa ba. Yanzu kam sun zama su biyu, amma duk da haka fargabarsa ta ƙaru. Dan yanzu ya tabbatar akuyan nan ba da wasa take ba. Ba da ban kare musu baki ba, da sai ya ce.
Lallai ma ta yarda ta ɓamɓari daga jikinsu ba abu ne mai sauƙi ba, amma dai Bahaushe ya ce wai sai an gwada akan san na ƙwarai. Amadu kuwa faɗa ma ɓata baki ne, dan Allah kaɗai ya san halin da yake ji yake, ina ma ya buɗe idanunsa ya ga mafarki yake ba da gaske ba ne ba. Baba, saurin naki fa yayi yawa. Baba da ta ɗan dage da sauri gudu-gudu ta tsinkaye muryar akuyan nan ta sake magana, sai dai wannan karan da muryar yara ta yi maganar. Baba kuwa bata san lokacin da ta ja wani uban birki ba, tamkar wata mota ko mashin. Bata tsaya a nan ba, bayan ta ja birki sai ta shiga yin baya-baya don gudun yin laifi. Don duk abin da zai sa a ce akuyar nan ta yi ƙawanya da ita da Sagiru ba ƙaunarsa take ba. Sai da ta ga ta kusa zuwa inda suke sannan ta fara wata tafiya mai kamar sanda, tamkar wadda take tsoron wani ya ji takun tafiyar tata. Amadu kuwa bakinsa ne ya shiga kaiwa da komowa. Yana ta addu'ar da ko da za a saka masa wuƙa a maƙoshi bai san me yake karantawa ba. Ya dai san yana motsa baki ne, kuma motsa bakin da yake na neman tsari ne daga uƙubar wannan akuyar. Saboda shi idan ya ji ta yi magana da muryar mutane ba ƙaramin ruɗani yake shiga ba. Musamman da ya kasance tana yin muryoyi, idan ta yi ta tsofaffi sai ta yi ta 'yan mata, yanzu kuma gashi ta yi muryar yara. Sagiru kuwa shi zuwa yanzu ma bai san a halin da nasa bakin yake ba. Abu guda ya sani shi ne yanda bakin nasa yake ta kaiwa da komowa yana jin yadda yake motsawa. Haka dai ake tafiyan mara daɗi babu daɗaɗawa har suka isa gidan malam ɗin, kowa yana tafiya a sannu-sannu gudun yin gagarumin laifi. A lokacin ne suka ji wani durudum-dum. Wannan ƙaran ne ya sanya Baba ta sheƙa a mugun guje ba tare da ta shirya ba. Gudu kawai take zabgawa. Abinka da wanda yake cikin tsoro. Ba iya Baba kaɗai ba, hatta Sagira da abokinsa sun razana. Musamman ma da su suka ji ƙarar gab da su, wanda ƙaran ya fi musu kama da na bindiga. Dan su ma sun so zabgawa da gudu, amma sai suka ji an ƙara manna su a waje ɗaya. Dan su hatta kunnuwansu sai da suka yi dim saboda ƙarar. Baba ba zato babu tsammani sai ta ji ana mayar da ita baya, kafin ta yi yunƙuri sai ganin ta yi a wajen su Sagiru. Da aka ƙara sakin wata ƙarar sai kawai aka kasa tsere daga Baba har su Sagiru. Suna cikin gudun ne suka ji tamkar an riƙe musu ƙafafuwa don babu wanda ya samu ƙarfin gwiwar ko da ɗaga ƙafa ɗaya ne. Haba ku kuwa sai an muku abu kuke ganin ba a kyauta muku ba? Haka kawai saboda na saki tusa sai kuke tsorata. A kan me daga tahowar mu a hanya kowanne a cikin ku sai da ya tusa son ransa. Na hana wani ko na toshe ƙofar fitowar tusar. Sai ni dan na yi za ku fita da gudu, to tusar 'yan shayi ce. Kowa ya san dai 'yan kaciya da sakin tusa. To ni ma ɗan shayi ne baba. Ko 'yan shayi ba sa tusa? Akuyar nan ta faɗa da muryar wani ƙaton gardi. Suna yi, baba ta ce a ciccire, saboda gaba ɗaya ta razana. Yanzu duk uban ƙarar nan da suka ji tamkar an saki bom amma a ce ƙarar tusa ne, wannan tusar ma wai ta 'yan shayi? Sagiru da Amadu, ko lokacin da aka muku shayi ba kwa tusa? Muryar gardi mai kamar zura da gudu ta tambaya. Wallahi muna yi, suka haɗa baki wajen faɗa tamkar za su fashe da kuka. Yawwa ko da na ji, to daga yanzu kar kowa ya ƙara tsorata da ƙarar tusata, ta ce sai yanzu ma suka ji warin tusar duk ya baɗaɗe hanyar da suke. A haka suka tafi kowa a firgice har suka je ƙofar gidan malam, wani abun bai sake faruwa ba. Ku jira in yi iso, Babu ta ce tana kallon Sagiru da Amadu, ga kuma kan akuya a tsakanin kawunansu. Babu wanda ya samu zarafin bata amsa. Cikin gidan ta shiga, tun daga zauren gidan ta ci karo da cincirin mata a zazzaune. Da alama layi suke, kowa tana jiran layin ta ya zo. Da yake lokacin ma an yi sallar isha'i tun da daɗewa. Haka ita ma ta bi sahu ta zauna. Ta kifa kai ta yi takumi, aka suka ringa shiga suna fitowa da ɗan ƙullin magani. Sai da matar ta fito ta ƙarshe wacce daga ita sai babar ta ɗan taɓa babar ta ce, Bayar Allah layin kifa ya zo amma na ga kamar ma biki sani ba. Wallahi kuwa ban sani ba ma. Allah sarki, wannan daga gani kina cikin hukumar kishiya, irin kishiyoyin nan masu hana wale. Cewar matar tana yin gaba. Baba kuwa bata tanka mata ba. Dan da ta san dalilin da ya saka ta a cikin halin da bata kwatanta shi da na kishiya ba. Dan ai kishiya ita bil'adama ce, amma karo da aljani babu daɗi. Baba take raya hakan a zuciyarta, ta je bakin ƙofar ta rabka sallama.
Amsa mata aka yi, ta bankaɗa labulen ta shiga. Mutum ne wanda aƙalla zai kai shekaru 60, yana sanye da shadda ruwan omo. Sai wani uban rawani da aka riɓa hiramin biyu, sai kuma wani jan hirami da yake shimfiɗa a ƙafarsa. Ga wani faranti mai ƙasa da ga ƙwarya ita ma ƙasar ce a ciki. Bayan sun gaisa, ko ma a ce bayan ya gaishe ta, tunda ita gaba ɗaya ma a firgice take. Ta manta wani abu wai gaisuwa a duniya. Tunda take bata taɓa shiga tashin hankali mai tsoratarwa ba muraran irin na yau. A ce akuya tana magana irin ta mutane kuma da kalolin muryoyi? Wallahi malam, wannan ce matsalar. Ai da baki ɓata bakinki ba wajen bani bayani, dan muna da labarin zuwanku da kuma abin da zai kawo ku. An faɗa mana shi dalla-dalla, ai ƙarya aljani wallahi ƙaryarsa dubu. Ƙaryarsa ta sha ƙarya don buhun ubansa. Ni malam ƙare kukanka na ci dubu sai ceto. Ko kukar bulukiya ce sai mun yi maganin ta bare wata ƙaramar alhakin aljana da take zama akuya. Na bari ne dama ki faɗa da bakinki, kin san 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗin ji. Malam Kailu da ya yanko wata uwar ƙarya ya faɗa yana kallonta, don babu wani labarin zuwanta da kuma abin da zai kawo su. Ya sani kawai dai ya faɗa ne don a ƙara yarda da malintarsa. To in ma ba mai aiki da aljanu ba, ya za a yi san da labarin in ba aljanu ne suka faɗa masa ba? Allah sarki malam, ai dama shi yasa muka zo nan ɗin. Ni ma sau ɗaya na taɓa rako wata ƙawata nan ta karɓi maganin mallakar miji. Kuma daga bata ta tura masa ta maƙale shi. Don yanzu ko gurin zama sai ta nuna masa yake zama. Ta ce cikin jin daɗin ƙarfin gwiwar samun waraka. Ita dai ta san ta rako ƙawarta wajensa, to amma ciki ba su san maganin wani malami ne ya yi maganin ba. Allahu akbar. Ai mu nan ƙare kukanka sunanmu, shi yasa wasu har sunana Malam Kaili ya ɓata a wajensu. Sai dai ki ji ana kiran malami ƙare kukanka. Bari na turo maka su, ta ce don a nata shirin daga ta turo su za ta san yadda za ta yi da gudu. In an cire musu ta hoton da dama ba ita ta aike su ba. Tare suka zo nan ɗin, ai babu wata damuwa. Kin san aljani shege ne, za su iya bin ki gida. Gara ki tsaya a yi ruƙiyar in ya fita, ya ce mata. Ɗan jamtai, amma dai jin ya ce za a iya bin ta gida. Sai ta ji ma zuwa gidan ya fita daga ranta, kuma ma ta tsorata da zuwa gidan. Gara ta tsaya a gama ɗin kamar yadda ya ce mata. Kamar yadda ya ce mata shi ƙare kukanka ne sunansa, kenan kuwa ai kukansu ya ƙare. Tana shirin tashi ta fito ta ji wani uban ƙara daram dam-dam. Ba ta yi aune ba sai ganin ta ta ita da malam ƙare kukanka sun nufi ƙofar shiga cikin gida. Da yake ƙofar guda biyu ce a ɗakin nasa, akwai ɗaya ta zaure wanda baƙinsa suke shigowa, akwai kuma ɗaya wacce in ka bi za ta kai ka cikin gida. Malam shi kansa abin ya razana shi har ya manta da malintar tashi. Don haka dama ya ɗaga ƙwarya zai yi zane a cikin ƙasar da take cikin ƙwaryar. Ai yana jin ƙaran nan sai ya manta da baba da take zaune a gaban malami ƙare kukanka. Sai ga su sun tashi a guje suna tseren fita daga ƙofar, har malam ɗin yana bangaje baba. A haka suka shiga tsakar gidan malam. Matar malam ma da take gurin murhu za ta kaɗa miya, jin ƙara da kuma ganin malam da kansa ya sheƙo da mugun gudu, ga babbar rigarsa tana shirin saɓulewa tana taɗe shi yana neman faɗuwa, da wata mata tana bin sa ita ma da gudun, ita ma a sukwane cikin rashin sanin makamar abin yi. Ta kinkimi zazzafar tukunyar miyar mai ɗauke da ludayin da za ta kaɗa miyar. Ta bi bayan su malam suka nufi turakarsa da shi da matar da bata san ma wace ce ba. Bata da burin da ya wuce ta isa ɗakin kar su banko ƙofar su tashe ta tsaye. Dan a yadda take jin ƙarar tashin bam ɗin nan ta san ba mutum kaɗan ba ne za su yi bankwana da duniya. Kuma ta san wataƙila 'yan bindigar da suka saka bam ɗin su bi gida-gida. Hakan ya sa ta gwammaci ta kasance tare da mutane a cikin ɗaki ba dai ita kaɗai ba. Shi malam ɗin dama can ɗakin zaure wajen karɓar baƙinsa ne. Har an banko ƙofar an kusa rufewa cikin zafin nama. Ta bangaza ƙofar ta shige tana ɗauke da tukunyar miyar da ita kanta bata san dalilin ɗauko ta ba. Ga wani uban zufa don bata da nutsuwar kama tukunya da tsumma. A can ma ƙofar gidan malam, lokacin da akuyar nan ta jijjiga mazaunanta tare da kaɗa jelarta, sai ta ɗan karkata gefe, shine ta saki tusar wadda ita ce Ummul aba'isin gudun fanfalankin da su malam da matarsa da baba suka yi. A ɓangaren su Sagiri ma haka ce ta faru. Dan gaba ɗaya sun manta cewa akuya ce take tusa.
Kuma sun manta ta ce musu tusar 'yan shayi ce take yi. Don haka lokacin da ƙarar ya ziyarci kunnuwansu sai suka ɗauka ƙarar tashin bam ɗin ne. Don haka babu wata wata suka yanki cikin gidan malam ɗin, da yake ba su ma lura da ƙofar ɗakin zauren ta malam ba, wacce yake ganin baƙi a cikinta ba, ko kuma dan suna cikin tashin hankalin tsoro ne ba sa cikin nutsuwarsu oho.
Suna shigowa zumbur suka nufi ƙofar da za ta sada su da tsakar gidan. Duk da kasancewar ƙofar an karo ta don an rufe ta, haka suka bankama ciki a guje. A ɗakin malam ma kuwa zaune yake a tsakiyar ɗakinsa, wannan babbar rigar ta baje a ƙasa, naɗin hiramin kansa da hular kansa sun kalli arewa maso gabas, sai mayar da numfashi yake. Baba kuwa lungun kujera ta shige da yake akwai kujeru biyu a ɗakin. Ita kuma matar malam tana shigowa ta dire tukunyar a tsakiyar ɗakin malam ɗin. Daga can gefen inda yake zaune. Ta koma can wajen tulin kayan wankinsa, ta kwasa ta yaɓa a kanta tana tunanin ko da 'yan bindigar sun zo ba za su duba gunta ba. Jin ƙarar banko ƙofar gidan ya sa cikin malam murɗawa. Babu ɓata lokaci ya saki wata sassanyar tusa mara ƙara mai bala'in wari saboda tsurewar da ya yi. A ɓangaren Baba ma kuwa jin ƙarar ba ƙaramin saka ta cikin ruɗu ya yi ba. Dan ita a halin da take ciki yanzu ta ma manta da wasu Sagiru da ta ce bari ta je ta kirawo su. Balle ma har ta tuna cewa akuyar da suke tafe da ita ce take tusa mai ƙarar bom. Matar malam kuwa jin ƙarar banko ƙofar sai ta ƙara cusa kanta cikin kayan wankin malam ɗin. Daban da wari babu abin da suke yi. A tsakar gida kuwa lokacin da su Sagiru suka shigo sai suka fara rarraba ido ta inda za su ga maɓoya. Duk abin da suke akuya tana kallon su kuma tana sane da su. So take kawai ta ga gudun ruwansu. Har lokacin suna manne da juna kamar yadda akuya ta haɗa su da kafaɗunta suka zama tif da taya. Ba su yi wa idanunsu masauki a ko'ina ba sai a ƙofar turakan malam da take a rufe. Dan matan malam tana shiga malam ya banke, sai dai ya shafa bai saka sakata ba. Suna zuwa suka daki ƙofar ɗakin da ƙafafuwansu. Malam da yake zaune a tsakiyar ɗakin yana lazumi da baki hannunsa da yake kai komo. Ya mamanta da sharɓeɓen carbinsa mai ‘ya'ya dubu da yake rataye a wuyansa. Jin ƙaran banko ƙofar ya tashi da sauri yana son ya samu maɓoya. Saurin tashin da ya a firgice sai ya tuntuɓe da ƙwaryar da take ajiye a ɗakin. Yana yin tuntuɓe ya koma babu shiri tamkar an jefa shi ya zaman ‘yan bori a kan sabuwar ƙwarya. Ji kake fush ƙwarya ta daddare. Shi malam ba damuwarsa ba ce ba, burinsa kawai ya tsere wa ƙarar bam kuma da alburushin bindiga. Su kuma ganin sun yi bugu ɗaya ƙofar bata buɗe ba sai suka sake bugawa, sai kawai ƙofa ta buɗe. Malam jin ƙaran gururuwar buɗe ƙofar sai ya tabbatar kwanansu ya ƙare tun daga 'yan bindiga a garinsu kuma a unguwarsu a gidansa, a gidan nasa ma a ɗakinsa. Da sauri ya buɗe tukunyar mai zazzafan ruwan miya ya cimbula kansa a ciki. Zafin ruwan da ya ziyarci fuskarsa da zafin yajin da ya shaƙa a hancinsa ya sa ya ɗago kan babu shiri yana sakin atishawa akai-akai. Duk da haka bai daddara ba ya ɗaga tukunyar ya kela yadda ruwan miyar a tsakar ɗakin. Ya kifa kansa a cikin tukunyar. Sai ta rufe masa fuska jin ƙarar shigowar mutane kuma yadda suka rufe ƙofar ya sanya ya fara ja da baya.
Taimako jama'a taimako, ya yi furucin a wahalce don da ƙyar yake iya jan numfashi a cikin tukunyar. Allah ka mana rahama ka haɗa mu da mala'ikun rahama, ya ce a fili, don ya san tun da 'yan bindiga suka shigo ɗakin da yake kwanansa ya ƙare. Ganin ruɗin da suka tsinci mutumin nan yana ciki sai suka gane ashe dai kowa ya ji abin da suka ji. Akuya kuwa duk abin da ake tana kallon su. Ku taimaka ku bani mafaka, Sagiru da abokinsa suka haɗa baki wajen faɗa. Gaban malam ne ya faɗi a take kwanyarsa ta shiga lalube. Yana tunanin ya za a 'yan bindigar suke neman wajen ɓuya a gurinsu. Matar malam da take kwance ƙudundune a cikin kayan wanki tana shaƙar warin dauɗa. Ita ma mamaki da al'ajabi ne ya kama ta. Saɓanin Baba da jin muryar su raɗau sai ta tashi tsaye tana faɗin. Sagiru? Baba ta furta don ita gaba ɗaya ma ruɗin da suka shiga ya sa ta manta cewa tare suka zo. Kuma sai yanzu ne kwanyarta ta shiga tuno mata ƙarar tusar akuya ne, musamman da suka yi ido huɗu da akuyar. Sai ga akuyar tana hararta har da murguɗa baki, wanda hakan ya sa ta kau da kanta da sauri.
Baba ƙarar bom, Ahmadu ya ce yana tsilla idanuwa. Ƙarar fitar iskar 'yar shayi ce, Baba ta ce kamar za ta yi kuka don abin takaici yake bata, wai akuya da shayi. Malam kuwa jin suna surutu ya yi saurin cizge tukunyar kansa don ya gane wa idanuwansa wace irin tusar 'yar shayi ce. Don yanzu ya ji cewa ba abin da yake zato ba ne ba, wato ba 'yan bindiga ba ne ba. Tun da gashi su ma a firgicen suke. Ita ma matar malam da sauri ta fito cikin kayan wankin da warinsu suka cika mata hanci. Kallon kallo aka shiga yi, kowa malam yake kallo yadda ya wani wurjajen da shi gaba ɗaya a firgice yake tamkar an jijjiga ɓera a buta. Malam, waɗannan ne baƙin da muka zo da su, Baba ta ce don kawo ƙarshen wannan daru da ake ciki. Ka ji wani shashanci, jiran jirgi a tashar mota. Yanzu duk ɗakin karɓar baƙin nan da yake zaure bai ishe ku ba sai kun shigo min har cikin gida? Garsama garsaran samari da ku har cikin turakata? Ya ce cikin wayan cewa don gaba ɗaya bai so ya kunyata. Amma kuma ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Tunda mai afkuwa ta afku, sai dai a kiyaye gaba. Ka yi haƙuri malam, Baba da su Sagiri suka haɗa baki wajen faɗa, saboda ba sa ƙaunar dalilin da zai sa a ƙirba su da wannan jarababbiyar akuyar. To na ji, ku je ɗakin zaure ku jira ni, kuma a yi hankali in an je ɗakin, kar a zauna a kan tabarmar aljanu wacce suke zaune. Don zama a tabarmar da aljani yake zaune daidai yake da mutum mazaunansa su manne su ƙi fita har abada. Ya ce yana muzurai don so yake maido da ɗan guntun mutuncin nasa da ya zube.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs.
Domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 07068558096, 08142800199.